Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin Mathematics, ci gaban darasin Basics of Calculation kashi na 20, inda za mu ci gaba da bayani akan change of subject of formula kashi na uku. A wannan darasi ɗin za mu tattauna ko kuma ce za mu ƙara bayani akan darussan da muka yi a baya, inda muka yi bayani ko kuma muka kammala bayaninmu akan addition da kuma subtraction. A yau za mu yi ƙoƙari ne mu yi bayani dalla-dalla, step by step, yadda za ka yi amfani da multiplication da kuma division. In har kana bibiye da mu a baya kuma ka fahimci waɗannan steps da za ka yi amfani da addition da kuma subtraction, shi division shi ma kusan haka ne, ko kuma in ce ba shi da wani matsala. Kawai abin da ake da buƙata ka yi shine ka gane nan fa addition ne ko kuma a division, ko kuma in ce nan multiplication ne ko kuma subtraction. Abin da nake ƙoƙarin faɗa shine kawai ka iya ware wannan fa plus ne ko kuma wannan subtraction ne, wannan multiplication ne, wannan kuma division ne. In har ka iya bambance waɗannan, kawai baka da matsala, domin me abun duka kawai ka gane wani sign ne, sannan kuma ka san daga wannan sign ɗin wani sign za a kai shi in an tsallaka equal sign. To don haka a wannan darasin za mu bayani na akan multiplication da kuma division. Multiplication da division mun ce akan iya samun kamar a, b, wanda hakan na nufin A ne times B, domin nan yana zama multiplication ne ɓoyayya. Ma'ana in har ka samu abu kawai babu wani nambobi guda biyu a haɗe, to ka sani cewa waɗannan nambobi ɗin multiplication na tsakanin su ko da baka ga komai ba. To don haka za mu yi maza maza, ko kuma ce za mu yi ƙoƙari mu riƙa bambance namban da yake da plus a tsakani da kuma wanda ba shi da komi. In bayi da komi, mun san direct kawai na nufin multiplication ne. To sai na gaba kuma wurin addition, wurin division. Wurin division, idan ka so ka ga namba a haka, lalle division ne, haka an shaida. Sai dai ba wai kullum ne zai tsaya iya haka ba. Idan aka zo aka ce a over b, wannan da wannan duka abu ɗaya ne. Haka kuma a zo a ce a over b, wannan duka abu ɗaya ne. So dole mu lura da waɗannan abubuwa inda har muna so mu yi nasara a wannan darasi. To misalin mu na farko shine kamar haka: a is equal to b c. Ina tambaye ka menene tsakanin b da c, kaga dai ba za ka yi kuskuren ce mini wani abu bane bayan multiplication. To don haka muna da BC a matsayin B multiply by C. So yanzu da mu samu A is equal to B multiply by C, idan na tambaye ka wannan formulan kan yana magana akan me ne, ko kuma wannan formulan kan yana bayani akan waye ne, ko kuma akan wanne ne daga cikin su ukun nan, kaga inda kaga darussan mu na baya, za ka faɗa da ƙarfi cewa wannan formulan fa na A ne, ko kuma formulan nan na magana ne akan A. Ya ce A is equal to wani abun, domin A shi kaɗai ne ta ɓangare ɗin equal sign. To yanzu kuma idan na ce make B subject, ma'ana kamar yadda B yanzu ya zama subject, yanzu A ne yake subject, to mai da B ya zama subject. Idan za mu mai da B ya zama subject, kawai za mu ce ok, dole ne sai mun kori C, domin mai da abu subject ana nufin a bar shi kaɗai ta ɓangaren da yake. Domin mu bar B ta ɓangaren da yake shi kaɗai, kaga kawai za mu kori C ne daga wurin, kaga zai bar B ɗin. Tunda in ka ɗauki B ɗin kace zaka dawo da shi nan, dai zai zo ya hadda A. To amma ɗauke C a wurin, zai bar shi B. Muna iya kwatance wannan abun kamar a ce ɗaki ne, misali a ɗaki biyu muna da, in ce ɗakuna biyu, sai in ce an raba tsakiyan haka, amma akwai ƙofa. Sai ka zo ka samu mutum ɗaya a nan, misali nan ko mutane biyu, nan mutane biyu. Sai kuma ana so a bar wannan shi kaɗai a wannan ɗaki, kuma ko ina a rufe. A ɗakin nan ne kaɗai ake so a bar shi. Kaga wannan ne zai tashi daga wurin ya dawo wurin da wannan yake, domin ya bar wannan shi kaɗai a cikin wannan ɗaki. To don haka mu ma a nan yanzu muna da mu ɗauki B da C ta ɓangare ɗaya, nan kuma A ta ɓangare ɗaya. To muna son C ya ɓace mana daga inda wannan B yake. Kaga kenan Ba inda zai je kamar yadda wannan yake, tunda ba zai iya fita ba, dole zai zo ne ya shigo wannan ɗaki ɗin ya samu mafaka. So mu ma za mu nema wa C mafaka a wurin da A yake. To amma kafin mu nema wannan C mafaka, dole muna son mu dubi da abu ɗaya mai muhimmanci ko kuma abu masu muhimmanci, su ne menene alaƙan B da kuma C. Ma'ana C ɗin yana wurin a matsayin mene? Shin a matsayin multiplication ne haɗa su da B, ko kuma in ce a matsayin division ne haɗa su da B? To in muka duba anan, za mu gane cewa tsakanin B da C multiplication ne ɓoyayya, kamar yadda dai na ce za mu riƙa lura. To in muka ga hakan, kawai sai mu zo mu ce ai nan gaba ɗaya muna da A ne is equal to B C, sai mu ce za mu ɗauki C ya dawo ta ɓangaren nan. Idan muka ga in ce alaƙa tsakanin B da C multiplication ne, kawai sai ka ce to ai in haka ne, shi kuma wannan tsakanin C da A zai zama division. Kawai sai zama over C, sai zama mun cire C ɗin nan anan. Ma'ana A over C yanzu yana daidai da B, kasancewan ka kore C daga wurin da B yake. Don haka yanzu kaga cikin sauƙi mun mai da B shi kaɗai ne da ta ɓangaren shi, babu wani a wurin. Don haka yanzu formula nan yanzu tana magana ne akan B. Kuma ka sani, kamar yadda muka yi a baya, muka ce wannan abun za ka iya canza su ta hanyar kawo B ta nan, A over B ɗin, A over C ta nan, B kuma ya ta ɗayan ɓangaren. Sai mu ce ai B yanzu is equal to A ne over C. Duka waɗannan ko kuma wannan biyun nan duka abu ɗaya ne. To bari mu ƙara misali na gaba. Kai ne ka zo ka samu x is equal to z over y. To yanzu idan ka zo ka samu wannan, shi kuma aka ce kai making z ya zama subject of the formula, ya za ka yi? Kawai za ka ce ai za ka ɗauke y ne ta wurin gaba ɗaya, sai y ɗin ya koma ta wurin x. Sai ka duba mai alaƙan y da z a can, za ka ga division ne. Kawai sai ka ce x y, ma'ana x multiply by, domin in ana division za ka yi multiplying, idan ana multiplying za ka yi dividing. Sai ka ce is equal to z. Shikenan, wannan ka gama da shi. To misali a ce a hakan kuma sai a ce ai yanzu ana son y ya zama subject of the formula. Idan ana son y daga nan, yadda za ka yi shine kawai za ka ce ai a misali daga nan muna da xy is equal to z. Sai mu ce to tunda muna son y ne, bari mu circle na shi, mana za mu ɗauke x ne daga wurin. Sai mu ce to yadda za mu kori x ɗin nan, sai mun duba ni kan tsakanin x da y ɗin nan me alaƙar ne. Idan ka duba za ga nan multiplication ne. Dalilin multiplication ɗin, za ka ce to x ya je can ya zama division. Sai mu ce to ai y in an ɗauke x kenan zai zama, ko kuma bari mu ce xy is equal to z. Bari mu ɗauke x ɗin nan daga wurin. Sai mu ce to mun cire x, ina za mu sa shi? Za mu sa shi ta nan, divide by x. Kaga wannan shine y daga formula nan, shikenan. To bari mu ƙara duba misali na gaba. Misali na gaba shine inda ka zo ka samu a ce x is equal to a b c, sai mu ƙara ma da d. Sai a ce yanzu ana son kai making a ya zama subject of the formula. Masa sai rubuta maka a'a, make a subject of the formula. Misali sai sa f haka. Misali an baka wannan abu kamar haka, make a subject of the formula. To yadda zan yi, sai in ce to tunda haka ne abun ya zama, kuma na ga a sign na tsakaninsu, sai in ce to ai babu damuwa. Me nake so? A. Tunda a nake da buƙata yanzu, sai in ce to a ɗin nan shi ba zai bar wurin ba, amma sauran duka za su bar wurin. Sai in ce to x ne is equal to a b c d. To tunda na samu wannan, ina son a, sai in ce to wannan ya zo nan, wannan ma ya zo nan, wannan ma ya zo nan, a bar a ɗin kawai shi kaɗai. In ne haka kuma zan samu ai ina da me alaƙansu? Sai na duba alaƙansu tukuna kafin in yi nisa. Nan za ga multiplication, nan ma multiplication, nan ma multiplication. Idan na samu haka multiplication wuri da yawa, sai in ce to ai za su je da division ne. To sai in ja line division, domin duka za su je da division sign ko kuma za su je da division. Sai mu ce to in B zai tafi, zai zo a ƙasa ne, sai in C ma zai zo, zai zo a ƙasa ne, D ma zai zo a ƙasa. Don haka ina da x over B, C, D is equal to A, tunda in sun tafi duka za su bata ta ɓangaren nan. Wannan na yi making A subject of the formula. To bari mu ƙara ɗaukan wannan har yanzu mu yi making B yanzu ya zama subject of the formula. Idan muka ɗauki wannan x is equal to A, B, C, D, sai in ce x is equal to A, B, C, D. Sai in ce yanzu B nake so ya zama subject of the formula. Kawai zan ɗauki wannan ya zo nan, wannan, wannan, kowanne ya je. Sai in ce ai mai sauƙi ne, kawai sai in ce divide by, ba na son B ne kawai, zan sa A, zan sa C, zan sa D. Shikenan, ina da x over A, C, D is equal to B, da macin waɗannan za su bar wurin. Sai misali na gaba kuma, inda a ce daga waɗannan ɗin har yanzu a ce C ake da buƙata wannan, sai mu ce x is equal to A, B, C, D. Sai aka ce yanzu ana son C ɗin nan, kawai sai in ce I x ne over ko ma menene ke ta ɓangaren can, amma banda C. Kaga ina da A ne da B ne banda C, ma'ana sai D is equal to wannan C ɗin. Na gama. Ba ƙaramin sauƙi yake da shi ba in ka gane multiplication. Abu na gaba da za mu koya shine inda ka zo ka samu mu ce x all over, mu ɗauki y z, ya muka ce is equal to, sai muka wani abu kamar p haka. Sai aka ce yanzu ana so a making x ne the subject of the formula. Abin da za ka yi kawai, za ka ce x ɗin is equal to p ne, amma multiply by duk wani abun da yake kasan x ɗin nan, domin muna son mu ɗauki abubuwan da suke wurin x, amma in muka duba tsakanin su division ne, don haka duka za su je ta ɓangaren can ɗin da multiplication, sai zama y z za su yi multiplying c, ma'ana za su je ta ɓangaren c da multiplication, sai ta ɓangaren p da multiplication, sai zama x ta, ma'ana p ɗin nan times y times z. To amma mun sani wannan multiplication sign ɗin, tunda duka letters ne, mukan iya ɓoye shi, sai mun ce to x is equal to p y z. Ka gama. To in ka fahimci wannan abu da kyau, bari mu ɗauki abin mu kai shi mataki na gaba. Mataki na gaba yana faruwa ne inda aka zo aka samu multiplication ko kuma division, amma ana son a ɗauki nan ƙasa ya zama subject of the formula. Misali, a ce mun ce kamar in ka samu a over b is equal to c, idan kana son a ɗin nan, kawai za ka yi multiplying b ne da c, ma'ana za ka kai b ta can da multiplication. To yanzu idan b ɗin ne kake so fa, a ɗin za ka ɗauka da multiplication ya je ta wurin c? Shine tambayar yanzu. To answer shine a'a, ba da c ba ne, ma'ana ba a za ka ɗauka ba. Yadda yake haka ɗin nan, za ka ɗauki b ɗin ne tukuna ya je ta ɓangaren da c yake. Ma'ana in a kake so, za ka ɗauki b ya je ta ɓangaren da c yake, sai zama a is equal to, mun san in b zai je da multiplication, zai zama c times b, ko kuma in fara da b c, tunda b ya riga c a cikin ABCD. To amma kada mu manta, target namu shine b. To amma yanzu b bai samu ba, ya zo ya multiplying c a can. To sai mu zo mu mai da hankali akan nan, sai mu ce to yanzu daga nan kuma shin za mu iya making b ya zama subject of the formula ne? Tabbas za mu iya. Kawai c ne za mu dawo da shi ta ɓangaren nan. Kaga muna da a ne over c is equal to b. Domin idan an baka straight hakan nan, aka ce ka mai da b ne ya zama subject of the formula ka, kaga abu ne mai matuƙar sauƙi. Me yasa? Shine kawai ka san menene alakansu da wa'inda zaka kora, shine c, zaka kore shi ne da division. Kaga zai zama wannan shine answer. Fatan mun gane wannan step din, amma bari ƙara mana misali. Misali na gaba shine inda ka zo ka samu abu kamar haka: x ne misali over z is equal to y. In har ka samu wannan, yadda za ka yi shi ma mai sauƙi ne. Kawai za ka zo ka ce farko a ce target naka z ɗin nan ne ya zama subject of the formula. To in ka dubi alhakansu da x ɗin nan, za ga division ne, amma dalili da yanzu shi a ƙasa yake, ba za ka ɗauki a x ɗin ne je kawai ka bai multiplying z ba. Yadda za ka yi, Za ka ɗauki z ɗin ne ya je multiplying x, mana z ɗin za ka kora daga wurin farko. Idan ka kore shi, sai ya zama ya rage babu division, duka ya zama straight line. Sai mu ce to mu yi making z ɗin daga nan bayan mu, mana sai mu fara making na saman nan ya zama subject, sannan mu zo mu yi making na ƙasan nan ya zama subject kenan. Kamar naɗi ne cikin naɗi, dole sai ka fara mai da wannan, sannan ka warware wannan. To in mun yi hakan, za mu zo mu gane in kai making x zama subject of the formula, a farko kana da x is equal to y z. To daga nan kaga target namu da ya dawo ta ɓangaren nan yanzu. To yanzu ana muna son wannan ya zama target namu bayan mun mai da wannan ya zama subject of the formula yanzu, ma'ana formula nan na magana ne akan x. So yadda za mu mai da z din ya zama subject kuma shine kawai za mu ɗauki y ne ya koma ta ɓangaren da x yake. Sai mu ce ai za mu kori y da mai alaƙansu da z a nan multiplication. To don haka shi zai je da division. Sai mu je mu ci mishi x over y, in mun cire y daga nan, is equal to z. So wannan shine kai making z ya zama subject of the formula. Domin ci wannan abun da muka rubuta daidai yake da ka rubuta shi a z is equal to x, misali x over y. To wannan shine da ake maida na ƙasa, mana farko sai ka maida na sama ya zama subject, sannan ka zo ka maida na ƙasan kuma ya zama subject. Muddin ka san menene multiplication, ka san menene division, ya suke bayyana, kuma ka san multiplication za ka kai shi division muddin ana crossing equal sign, shikenan. To wanda muke yin nan, ko kuma yadda muke yin nan, muna bin shortcut ne. Me nake nufi shine, idan ba manta ba, a wurin addition da subtraction mana ce mana akwai inda ake cewa add, misali sai a ce maka both side, misali both side, sai a ce by, sai a faɗi wanda ake so a ƙaurar. To yanzu a nan abin da zai faru shine za mu yi na division, shi kuma za mu ce divide both side by, ko kuma mu ce subtract both side, sorry, multiply both side by. So duk lokacin da aka ce maka multiply both side by ko kuma divide both side by, ana nufin kai multiplying ko ina da abu kaza. Nana yanzu mu bi dogon hanya. Yanzu mun nuna maka shortcut din, shortcut din zai yi aiki ko ina, amma muna so ka samu ilimin ne ga baki ɗaya. Don haka za mu nuna maka yadda ake bi a ka'idance. Yadda ake bi a ka'idancen shine, idan haka zaka ce a ne misali over x, sai aka ce is equal to z. Za a iya zuwa a ce maka ai yanzu ana son kai making a ya zama subject of the formula. Ma'ana shi ma bari mu rubuta yadda ake faɗa din. Za a iya ce maka make a subject of the formula, sai a baka equation din. Misali sai in yi kamar haka: mai da a ya zama subject of the formula shine make a subject. Mun san mene ma'anar subject, kamar yadda z ne yake subject a nan, of the formula, na wannan formula. Formula da equation duka abu ɗaya ke nufi. So na wannan equation din, kamar da a ya zama subject of the formula. To ga a din da ake so kamar din, ga equation din. Sai ka zo ka ce to farko step naka za ka yi menene a tattare da shi? A muna da x. So step da zaka bi na farko, zaka ce to za ka yi multiply both side by x, multiply both side by x, ko kuma mu ce clear the fraction ko kuma da division, ma'ana clear the fraction, ma'ana kamar da nan ya zama babu fraction a ciki. So wurin mai da shi zama babu fraction din, za ka yi cewa multiply through by x, ko kuma ka ce multiply both side by x. So bari rubuta mana da ake yi. Muna so ka gane komai da komai, don kar ka je kana karatu watakila a wasu littattafai ka zo ga an ce maka divide both side, multiply both side, kuma a ce baka iya waɗannan. Misali kai ka iya yadda za ka yi komai, amma baka sai da za ka bi ka'idan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ba. A wannan shine multiply both side by x, ma'ana a yi multiplying ko ina da wannan x din. Multiplying ana nufin kai times, ma'ana kai can times. Both side ana nufin ɓangaren nan da ɓangaren can, ma'ana duka bangarori biyu. In aka ce both, ana nufin abun da yake aiki wa abu biyu kenan. Misali both of you, dukan ku biyu. So anan sai in ce both side, kowane ɓangare, by x, da x. So x din domin shi ake so a kora, to za a yi multiplying din da shi. In aka yi multiplying da shi, za ga abin da zai faru. To bari mu ɗauki wannan equation din, sai mu ce mu yi multiplying x ko ta ina. Ma'ana a nan wurin za mu ce multiply by x, a nan wurin ma mu ce multiply by x, amma kar mu ɓata wancan rubutu, bari mu yi shi a nan. Muna da a ne over x, sai aka ce is equal to Z, sai aka ce mai multiplying a right hand side da kuma left hand side duka da x. Sai mu ce to, in haka ne, bari mu ɗauko x na mu multiplying a nan, nan ma mu yi multiplying a nan. To, kamar yadda muka sani, mukan iya ɓoye multiplication sign. Idan muka duba a nan yanzu, in muka warware wannan, kaga wannan kawai zai zama kamar over x, sai zama a ya yi times a over 1 kuma ya yi times x haka. So kaga za mu zo mu kare ne da a misali x ne zai multiplying da a kawai. Nan kuma kaga za mu cire multiplication sign a nan. To, don haka bari mu je step na gaba. A step na gaba zai zama ax ne kawai, ma'ana a ne multiplying da x, sai mu zama muna da ax a nan. Shi kuma a nan muna da, ma'ana a ƙasa nan shi kuma muna da x namu na asali. To, in muka duba za mu ga nan kuma muna da zx. To, a nan sai ka lura a darussanmu na cancellation muka ce nan kakan iya cancel out. Ka ganin za ka ce cancel, cancel, sai zama kana da a ne is equal to zx. So a nan tun a wurin clearing fraction ma mun making a din ya zama subject, ma'ana a din da ake da buƙata a mai da shi ya zama subject ɗin nan a cikin equation din, kaga ya tabbata a matsayin subject a nan. To, don haka aikinmu ya ƙare. To, wasu kuma kaga mu yanzu mun tsallake step kusan da yawa, mun tsallake wannan steps din, waɗannan steps ɗin gaba ɗaya mun tsallake. Kawai muka zo muka ce za ka ɗauki x ne je ta ɓangaren nan kawai, sai ka zo ka samu ansa. To, amma in an ce za mu bi shi ɗan ɗaya da ɗaya, ga yadda za a bi shi ɗan ɗaya da ɗaya. To, in muka duba misali kamar wanda ya iya kuma wanda yake ɗan sauri, da ya zo ya ga abu da ya kama da irin wannan, kawai zai cancel x ɗin tun anan, ma'ana wannan ai multiplication kawai zai cancel out, kamar dai da muka nuna a darasin da na yi na wannan cancellation ɗin. To, wannan shine na misali a abun da ya shafi multiplication. Bari mu dubi abun da ya shafi misali an zo an samu multiplication mai da shi division. Wannan mun same shi a ne over x. Yanzu kawai bari mu a times x ko kuma multiplication dai ya zo ya hadda inda za a nemi mu division. Misali kai ne ka zo ka samu equation kamar haka, amma aka ce maka kai making c ya zama, ko kuma ce I making b ya zama subject of the formula. Shine haka kenan, kana da ab aka ce is equal to c. Yanzu aka ce wannan formulan kai ma ka sani yana magana ne akan c, da mu ce za mu iya cewa c is equal to ab, wannan abun duka ɗaya ne. To, amma bari mu ɗauki na farkon mu yi amfani da shi ko kuma mu nuna muku da shi. To, a nan abun da zai faru da kai shine za ka zo ka ce, for me to make b the subject of the formula, ina buƙatan in kori a ya zo ta ɓangaren da c ɗin nan yake. Wurin koran wannan c ɗin nan kuma, sorry, wurin koran wannan a ɗin zuwa wurin c, dole sai mun lura da alaƙan su da b. Menene alaƙan? Za mu ga multiplication ne. To, don haka sai mu ce divide both side by a, ma'ana a yi dividing a ta kowane fanni ko kuma ko ta wani ɓangare na hagu da dama, na right hand side da kuma left hand side, na right hand side da kuma left hand side. To, idan muka duba da kyau za mu ga, sai mu ce mu rubuta sunan step ɗin, za mu ce divide both side by a. To, idan muka rubuta shi zama kamar haka, mana divide both side by a, ka rarrabawa kowane ɓangare a, shine aka rubuta a nan. To, sai mu ce bari mu ɗauki wannan ɗin mu rubuta shi a ƙasa, ma'ana muna so a ce nan divide by a, nan ma divide by a, amma bari mu rubuta shi a ƙasa dalla dalla. Sai mu ce ai abun dama a ne b, ma'ana ab is equal to c ne, kuma aka ce mu divide by, mu dividing a ta ko ina. Sai mu ce to, nan ga a nashi, nan ma ga a nashi da aka ce mu dividing. Kaga in har ka kalli darasin mu na cancellation, za ka gane wannan a din da wannan a din za su tafi. In suka tafi, me za su rage da shi? Shine kawai za mu rage da b ne gaba ɗaya ta wannan ɓangare. So za mu zo mu kare ne ko za mu zo mu tare ne da b is equal to c over a. To, amma bari mu rubuta shi anan, sai mu ce final answer is b is equal to c ne over a. Wannan shine mu kuma muka koya maka shortcut, muka ce ai kana samun a b is equal to c, kawai za ka zo ka ce a din ne dawo ta ɓangaren nan da division, sai mu ce b Is equal to C over A, kamar yadda yake a saman nan. In har ka gane wannan, kaga yanzu mun koya maka hanyoyi biyu: mun koya maka mafi sauƙi, kuma mun koya maka step by step, step by step. Sai dai waɗancan step ɗin dama ana yin su ne kawai don koyarwa, amma ba wai muka tashi amfani da su a cikin ma za mu ta bin step by step ba. A'a, kawai ka iya wancan ya koma nan, wannan ya juya nan. Kawai wani lokaci ma a aikacin ake so a gan shi, ba a so ma a ga kayi, domin ba wanda zai tambaye ka, misali ko a wata jarabawa, a'a, make kaza the subject of the formula, misali irin abu mai sauƙi haka. Abubuwan da ake tambaya, ana tambaya masu ɗan wahala ne. To yanzu mun gane yadda ake bin step by step mu mai da abu ya zama subject of the formula mu, musamman abun da ya shafi multiplication da kuma division. To yanzu abin da za mu koya a gaba shine wannan hanya ɗin, amma inda ya zai haɗa step ya fi ɗaya. Misali, idan ba manta ba, muka ce da muka zo muka ce A over C is equal to D misali. Sai muka ce idan kana son A, kawai za ka yi multiplying C ne da D, sai zama A is equal to C D. To amma idan ba C, idan C ɗin ne kake so na ƙasa, dole sai ka clearing bracket, sorry, sai ka clearing division sign, ka zo ka mai da shi a straight line a matsayin ba division, ka ce A is equal to, ma'ana za ka fara making A ne the subject, ma'ana A is equal to C D. Bayan ka yi wannan step din, sai kuma ka zo ka ce a'a, yanzu kuma za ka ɗauki C ɗin ya zama subject of the formula tun da ka haɗa A ɗin, ma'ana muka ce ruɓi ne cikin ruɓi ko kuma naɗi ne cikin naɗi. Sai mu ce to C namun zai zama yanzu A ne over D is equal to C, ma'ana ya ɗauki step guda biyu, na farko da kuma na biyu, sannan mu zo mu samu ansa. To kuma yadda muka yi ɗazun nan, muka ce divide both side ko add both side ɗin nan, mun yi shi ne ta amfani da iya wannan mai step ɗin nan. Yanzu za mu yi su gaba ɗaya, wanda za mu zo mu nemi abun da yake ƙasa, ma'ana wanda yake cikin naɗi, ta kuma nuna step step ɗin da muke ta kira da sunan divide both side ko kuma misali multiply both side. Ga dai misalin kamar haka. A ce kai ne ka zo ka samu abu kamar a ce ma x ne over y is equal to z, sai aka ce yanzu ka nemo y. Mun sani cewa in na sama kake nema, step ɗaya za ka yi kawai, za ka ɗauki wannan ne ka dawo da shi ta nan. Amma tun da yanzu y ne ake nema, ba zai yi ka ɗauki x kawai ka dawo da shi ta ɓangaren nan ba. Dole sai ka yi step guda biyu, ma'ana ɗaukan wannan, sannan kuma ka ƙara ɗaukan wani ka dawo da shi. To tun da muka san haka, yanzu bari mu amfani da yadda ake ka'ida ko kuma step steps nan mu nuna yadda za ka warware wannan, ko kuma menene za ka riƙa faɗa a yayin da kake irin wannan aiki. Misali za ka rubuta, bari mu rubuta muku shi ma yadda zai zama. Domacin nan muna son mu ce a y ne, y ne muke so, amma sai mun yi clearing fraction. Sai mu ce clear the fraction. So clearing fraction zai zama multiply both side by, ko kuma multiply through by y, ma'ana za ka yi ko ina multiply by y domin ka samu ka cancel out na y. So idan kana da x over y, sai aka ce shi kamar shi multiply by musa y a nan, sannan muna da ta nan is equal to, bari mu ce is equal to z. Z ɗin ma aka ce ya yi multiply by y, sai mu ce multiply by y. To a nan kaga kamar yadda muka yi a baya, za ka yi cancel out tun a nan, ka ce wannan ya cancelin wannan. So kana da x ne yanzu is equal to wannan, in ka cire multiplication sign ɗin zai zama kana da yz, ko kuma in ce zy a nan. To daga nan sannan mu duba mene muke da buƙata. Muna son y ne. To sai mu ce I divide both side. Yanzu ba na rubuta duka ba, in ce divide both side, wani ce divide, ko kuma bari rubuta mana duka kawai, divide both side, sai mu ce by, sai in duba wani ne nake so, y nake so, sai in ce to by z, sai in ɗauke z a wurin, sai ya zama x ne is equal to, na ɗauke z a wurin, sai in sa y, ko kuma in ce yes, in sa zy ɗin, sai in ce to amma ka ce ni divide both side by Z. Sai in ce nan over z, nan over z, so that z din nan zai cancel z, sai muna da x over z is equal to y. Kaga final answer. To kaga step da muka bi, mun yi divide both side, mun yi multiply through by. To waɗannan su ne yadda za ka bi kai warware irin waɗannan matsaloli. To abu na gaba da za mu koya ta ɓangaren multiplication ko kuma division shine inda ka zo ka samu wuri mai a ce a over c is equal to a ce maka b ne, ko kuma mu ce a bari mu ce a ne over b. A over b is equal to c ne over d. Sai a nan kana bukatan ka ce ka yi making b ya zama subject of the formula. To shi ma abu mai sauƙi ne, matuƙar sauƙi. Kawai za ka zo ka ce ai a ne is equal to a ne over b ce is equal to c over d, amma bari mu ce d mai kyau haka, d. Sai mu ce za mu ɗauke b ne yanzu ya koma ta ɓangaren nan, kuma mun sani zai je da multiplication sign. Sai mu ce to b ɗin nan ya ɓata a wurin gaba ɗaya, sai je bayyana ta can da multiplication, sai zama b. Shikenan, yanzu kaga muna da a is equal to bc over d. Da mace mun sani in aka multiplication tsakanin waɗannan za a samu cb ne. To amma ni zan rubuta shi a matsayin bc, don mace b ya riga c a cikin ABCD. Kaga mun gama. Kaga mun samu nan subject din ba mu takamaiman subject, da mace wannan subject ne, wannan ma subject ne. To amma aka ce cikin su din ana son a ne kadai. Kaga yadda muka yi making a. Abu na gaba shine sai a ce a cikin x over y, sorry, over y is equal to z over q. Sai aka ce kana son ka yi making x subject of the formula. Kawai za ka ce ai x is equal to z over q multiplied by y, which what can be kawai y din anan, ko kuma in rubuta shi a x is equal to y z all over q. Kaga yadda lissafin yake cikin sauƙi. Kawai na ɗauki wannan ya je ta can da multiplication sign. To me kuma na gaba shine, abin da zamu duba a gaba shine inda ka za ka yi making na nan din ya zama subject of the formula. Misali, sai mu ce kan ne ka zo ka samu m over n is equal to, mu ce r, ko kuma sa ƙaramin r, r over s. Sai ka ce kana so ka yi making s ne zama r ne zama subject of the formula. Kawai za ka ɗauki wannan ya koma ta can da multiplication sign, sai zama m over n. Kaga su kan ba su taɓu ba, ba ma a taɓa su ba, multiply by s. Kaga zai zama kawai ya rubuta shi a haka mana kawai ms is equal to r. Me yasa shi ne idan ana cikin irin wannan abu, duk abin da ka zo ga over, yawanci ana ɗaukar su a matsayin group ne. Sai in kana so ka fasa group ɗin ne zaka shiga wani yanayi, kamar yadda zamu so mu gani inda za a haɗa addition, subtraction, multiplication da division duka a equation ɗaya, a ce kai making wani abu ya zama subject of the formula. To don haka kamar yadda muka gani a nan, kaga kawai ya zo ya koma a ta ɓangare ɗaya, ya zo ya bar r. To wani irin step ne muka bi har muke wannan abun? Misali, kai ne a over b is equal to c over d din nan. Ya aka kai making a ya zama subject of the formula? Aka ce ka bi ka'idoji. Za ka ce a'a, yadda na yi har na samu wannan, kawai zan ce multiply through by b, ma'ana kai multiplying kowane wuri da b. Ma'ana za ka ce nan, misali za ka ce a over b, sai ka ce multiply by b. Kaga mun samu su nasu. Ko kuma bari mu gama rubuta su, mu ce nan c over d. Haka ne abun yake. To kai multiply duka da b, tunda yanzu a kake so, kaga b zaka kora. Tunda kuma kana so ka kori, ma'ana yanzu a ne kake so, sai aka ce ai kafin ka kori a, ko kuma kana so ka bar a shi kadai, dole zaka cire b ne. To in ka cire b din nan kuma zai je ta can da multiplication kamar yadda muka yi a baya ta shortcut. To yanzu kuma in ina so in bi step step din, sai in ce to ai yanzu tunda ina da equation kamar haka, da mu ce in kori b, kaga kawai sai in kore shi da halin shi, sai in yi multiply by b, tunda alakan shi a nan division ne. Sai in ce to multiply by b. Kamar yadda muka ce idan subtraction ne, misali a minus b, sai mu ce add both side by, sai mu adding abun da aka ce minus ne. A minus c is equal to b. Idan ina son kori c, sai in ce add both side by c. Kaga subtraction ne, sai in ce add Idan kuma addition ne, sai in ce subtract both side by c, domin c din nake son kora. To yanzu anan nima sai in duba, ai ina da misali nan b ne. To kasance ina da b a nan, ina so in kore shi, kuma me tsakanin shi da a din nan? Sai in gafa a'a, division ne a nan. To sai in ce nan kuma multiply both side by b. Fata mun gane hikimar. In ka ce multiply both side by b, zai zama nan multiply by b, nan ma multiply by b, shine multiply both side by b. Idan ka irin wannan multiplication din, kamar yadda muka faɗa a baya, cancellation ne zai faru tsakanin waɗannan. Kaga ka rage da a. To shi yasa muka zo muka samu a is equal to c over d, ko kuma ce multiply by b. Zan iya cewa bc, da macin b din zai multiply da c. So waɗannan steps ɗin ne na cancellation na wa'innan da sauransu, su ne muke tsallakewa kawai. Muka anan muka ce kawai za ka ɗauki b ne kawai ya yi multiplication a can, sai ya zama a is equal to bc over d. To yanzu mun gane yadda abun yake faruwa da wannan. Kuma ko da a ce x over y is equal to z over q ne ma, in kana son z, kawai abun da za ka yi sai ka ce to waye za a kora? Q ne. Ta ya za a kore shi? Mu ce multiply both side by q. Sai mu ce to ta nan mu yi multiplying q, ta nan ma mu yi multiplying q. Sai mu ce ai x nan over y is equal to z over q din nan, mu yi multiplying ko ina da wannan q. Sai mu ce nan multiply by q, nan ma multiply by q. Me zai faru? Q na nan da wannan za su kashe junansu. Kaga can ya rage z ne kaɗai mai wayo, ko kuma wanda ya rage a raye. To in ya rage nan kuma fa, muna da x da kuma q. Kaga nan muna da q, x over y is equal to z, domin z ne kaɗai ya rage a nan. Nan kuma mun san me ya faru har ya zama haka. So wannan shine a takaice yadda za ka bi ka iya warware abun da nan ka zo ka samu division, can ma ka samu division. To kamar yadda muka yi a baya kuma muka ce za ka iya zuwa ka samu yanayi kamar a ce a misali divide by b c d is equal to k. Sai aka ce kana son a ne ya zama subject of the formula. Za ka ɗauki a ɗin nan ka ce is equal to k, multiplying waɗannan duka a gaban k ɗin, sai ya zama k b c d. Yadda muka yi har muka warware wannan, yakan iya faruwa wurin da aka zo aka ce a c over b q, sai aka ce is equal to m z over s t misali. Sai a ce kai making a ya zama subject of the formula. Idan muka duba, ba abubuwan da zaka kora ba kaɗan ba ne. Muna da zaka kori waɗannan, sannan zaka zo ka kori c ma duka. To wannan wani zaka fara kora kuma ta za ka yi, shine abin da za mu tattauna a darasi na gaba. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. In har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka gane, kana fahimtar wani abu daga cikin darussan nan, babu da muke buƙatar daga gare ka da ya wuce kai mana liking. Bayan ka yi liking, ka yi commenting, ka yi sharing, wa ba ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin taimakon wannan channel zai yi ba wurin ginuwa a YouTube. Mun kuma ta haka ne za mu samu zarafi da kuma damar yi muku darussa kyauta idan ba kana ƙarƙashin kulawa ta musamman ba. Idan kana tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma wasu darussan baya, kakan iya mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi, ko kuka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. My New Science School har kullum muna masu muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a wasu darussa na gaba.